Matafiya sun ɗauki hanya wanda ya kasance sun do madakwanta, wato bus stop. Lissafin su ya tsaya, sai su jira wata kakar a kofin zakarun nahiyar Turai da sauran tafiya. Matakin kwata final zagaye na takwas, Barcelona, Bayern Munich, Inter, ku haɗa har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bayan doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield, sun dangana zuwa zagaye na takwas domin samun damar tsallaka zuwa matakin semi-final. Ya lissafin zai kasance bayan karkare wasannin gobe? Real Madrid, Atletico Madrid, another drama. Yau mun ga abin da ya faru a filin wasa na Anfield, Barcelona ta yi wa Gerrard da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Raphinha ya kasance madubin duba a bana a kofin zakarun nahiyar Turai da irin rawar da yake takawa, abin da san barka. Ɗaya daga cikin candidate ɗin da ka iya lashe kyautar Ballon d'Or idan aka karkare wannan kakar, sai mu ce da san barka. Pedri ne ya tafi da kyautar man of the match, sai ya kasance back to back ya lashe wannan kyautar. Gonzales ya mamaye komi abinsa. A kofin zakarun nahiyar Turai, Lamine Yamal ya kafa tarihi kasancewa ɗan wasa na farko wanda ya samar da ƙwallo da kuma assist taimakawa wajen cin ƙwallo a wasa guda, wanda yake da ƙarancin shekaru kamar sa. Ɗan wasa Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ya samar da ƙwallo yau biyar suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, kwalakwale kenan. Idan muka ɗauko lissafin kashin farko da na biyu, ƙwallo 3-2, kaga jimillar ƙwallaye guda biyar a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Xabi Alonso. Abin babu daɗi, sai ya kasance karo na farko. Ya yi rashin nasara sau biyu back to back a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a haɗuwar da ya tun zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. A wasanni guda 9 zuwa 10 sai zama abin kallo. A gasar Bundesliga sun ba su tazaran maki 8. Batun akan ɗan wasa Harry Kane, ɗan asalin ƙasar Ingila, ya kasance ɗan wasa na farko a cikin rukunin 'yan wasan Ingila wanda suke doka kofin zakar nahiyar Turai ko kuma suka taɓa dokawa, wanda ya samar da ƙwallo guda 10 a takin kaka guda a kofin zakar nahiyar Turai a gasar da ake dokawa. Wannan sai ya kasance abin san barka wa ɗan wasa Harry Kane, bana ka iya mallakar kofi official trophy ga masu ce masa trophy player, sai ya kasance wannan batun ya zo ƙarshe. Ya makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan bayan ta doke Feyenoord tsallaka zuwa zagaye na takwas, za su gwabza da Bayern Munich? Sai ya kasance wannan zai zama abin duba, gogaggu a kofin zakarun nahiyar Turai za su haɗu. Gogewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta bata kyakkyawar damar doke Bayer Leverkusen a kofin zakarun nahiyar Turai, sun fi su ƙwarewa. Mun ga irin rawar da suka taka sun tsallaka zuwa wannan mataki, da su da Inter zai zama lissafin wasa mai hatsari. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter Milan da ta doka wasanni guda 9 a wannan kakar a Champions League, sai ya kasance ƙwallo ɗaya kacal aka sa mata a cikin raga, kuma ta samu nasarar cin wasanni guda bakwai a cikin mintuna guda 875 da ta doka. Mintuna guda 285 ne kaɗai ya kasance ana rinjaye a kanta, ma'ana tana yin rashin nasara akan ƙungiyoyin da take gwabza tsakaninsu daga cikin mintuna guda 875 ɗin da ta doka. Zai zama abin kallo, ƙungiyoyin da suke iya manajin kansu zuwa wasan ƙarshe wani lokacin suna zuwa semi final idan ya kasance sun samu kyakkyawar dama da su ake gwabzawa. Baya bayan nan mun ga Bayern Munich ta ɗauki wannan kofi lokacin Lewandowski. Sannan kuma Inter a ƙarshe ƙarshen nan da su da Manchester City suka doka wasan ƙarshe, sai ya kasance karo na farko Manchester City ta ɗau kofin. Kun ga kenan wasa ne mai hatsari yayin da ya kasance gogaggu guda biyu sun haɗu a kofin zakar nahiyar Turai da abin kallo. Barcelona za ta jira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, wannan wasan shi ma zai zama abin duba. Su Siyawo yadda League guda su ba mamaki ka iya haɗuwa da ɗan wasa Lewandowski, Pedri Gonzalez, a wannan lokacin zamu zura ido mu gani. Mun ga irin gumurzun da aka yi a filin wasa na Anfield haɗuwa ta biyu tsakanin PSG da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool. A kashin farko Liverpool ce ta samu nasara da ƙwallo ɗaya mai ban haushi wadda suka samu a mintunan ƙarshe bayan rubutun da suka karɓa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta PSG. Wasa na biyu ya zama a filin wasa na Anfield, furucin Luis Enrique har ma da Vitinha da wasu 'yan wasan suna ganin ba damuwa bane, za su iya zuwa har filin wasa na Anfield su doke ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool su tsallaka zagaye na takwas. Abin da ya faru gashi mun gani har zuwa bugun fanarti. Da gumurzun da aka doka a mintuna 120 daga bugun fanartin da mai tsaron gida Donnarumma ya ƙoƙari, PSG ta samu alfanun hakan bayan ɗan wasa Nunes da Curtis Jones sun zubar wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, sai ya kasance Usman Dembele ya tsallaka zagaye na takwas da ƙwallon da ya samar a wasan guda ɗaya da kyakkyawar damar da PSG ta samu na mamaye fili, su Vitinha, Fabian Ruiz har ma da João Neves, mun ga irin rawar da suka taka a wasa na ɗaya da na biyu. Bari mu yi batu akan ɗan wasa Muhammad Salah da ya kasance zakakurin ɗan wasa a wannan kakar, ya zama madubin duba, ɗaya daga cikin 'yan wasan guda ukun da ake lissafin ka iya lashe kyautar Ballon d'Or idan an karkare wannan kakar da abin kallo. Amma a duka wasanni guda biyu da aka doka ya kasa samar da ƙwallo ko kuma assist taimakawa wajen cin ƙwallo. Irin gudunmawa da kuma gumurzun ƙoƙarin da ɗan wasa Nuno Mendes ya ɗan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta PSG, da irin makin da ya ƙare da shi a kowane wasa, maki 8.3, wannan kuma da ɗigo 4.
Sai ya kasance ya hana ɗan wasa Muhammad Salah yin kataɓus a wasanni guda biyun abin duba. To amma idan da za mu yi wani batu da ku shekara ta 2019, idan kun tuna 2019, Barcelona su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Usman Dembele a wancan lokacin yana ƙungiyar da Barcelona da zai ba dama ta samu kwalakwalai guda huɗu. Akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, damar da ya samu a ƙarshe ya gaza samar da hakan a filin wasa na Anfield, sai ya kasance an kori Barcelona. Za mu iya cewa a wannan lokacin revenge ya ɗauka da samun nasarar ƙwallo ɗaya da ya ba PSG suka doke Liverpool ko koya. Ya batun ɗan wasa Raphinha da tafiyarsa a kofin zakarun nahiyar Turai da gasar cin kofin La Liga, irin gudunmuwar da yake bada, yawan kwalakwalai da kuma taimakawa wajen cin ƙwallo a wannan kakar a kofin zakarun nahiyar Turai. Zuwa yanzu jimillar ƙwallaye guda 12 da assist guda 8 a wannan kakar a kofin zakarun nahiyar Turai wa ɗan wasa Raphinha. Mun ga yadda ta kaya a kashin farko haɗuwarsu da Benfica tun a wasanni takwas ɗin farkon da ake a tsarin teburi. Shi ya taimaka Barcelona suka doke Benfica da ƙwallonsa ta mintunan ƙarshe 4 da 5 aka karkare wasan idan kun tuna. Wasa na farko a zagaye na 16 da ƙwallo ɗaya mai ban haushi, ya haɗuwa ta biyu ƙwallonsa guda biyu. Sai ya kasance ga baki ɗaya haɗuwar da Barcelona ta yi da Benfica a wannan kakar, Raphinha ya zama madubin duba a wannan wasan. Pedri Gonzalez da kyautarsa ta man of the match back to back yayi idan muka ɗauko lissafi a wasan da suka doka a zagaye na 16 kashin farko da kashi na biyu. Tabbas ya cancanci yabo da kuma saƙon jinjina ban gajiya wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wa ɗan wasa Raphinha ya kamata ku miƙa duba da irin abin da matarsa ta wallafa bayan karkare wannan wasa. Kalamanta rubutunta da ta yi a shafin sada zumunta na IG, Instagram idan kun ɗauki haske. Duk da cewa yau da safe kana asibiti tare da yarinyar mu domin ba ta kula, hakan bai gaza ka taimaka wa Barcelona ba. Ita ƙungiyar taka ka ba ta gudunmawa wajen samun nasara, wannan zai kasance abin san barka. Daga shafin sada zumunta na matarsa batu akan ɗan wasa Raphinha. Amma fa da sauran kallo a kofin zakarin nahiyar Turai, wasu ya kasance sun zo madakwanta. Yanzu aka fara tafiyar matakin kwata final, sai mun dangana zuwa semi final. Wasan ƙarshe a Allianz Arena, wace ƙungiya ce kake ganin za ta je wannan mataki? Sai mun haɗe.